Makon da ya gabata ne shugaban kwamitin Majalisar Dattawan Amurka kan harkokin ƙasashen waje Bob Corker ya faɗa wa gidan talabijin na CNN cewa ya san dai ana bincike kan mutuwar ɗan jaridar nan Jamal Khashoggi, kuma bai saurari sautin da Turkiyya ke cewa shine dalilin da ake alaƙanta kisan da Yarima Mohammed bin Salman na Saudiyya ba, amma shi ya yi kintacen cewa shi ne. Mr. Bob ya ce lallai ina zaton shi ne. Sai dai ƙungiyoyi da ɗaiɗaikun jama'a a ciki da wajen Amurka sun soki lamirin ɗan majalisar da waɗanda suka goya masa baya. Ƙungiyar da'awa ta Amurka ta ce ba za ta yarda ba. Muftin ƙasar Hong Kong cewa ya yi wannan kutse ne cikin harkokin cikin gida na ƙasar Saudiyya. Ita ma Saudiyya ta ce ba za ta lamunci kutse ba. Ƙasar Kenya ta ƙaddamar da tsarin wutar lantarki mai amfani da hasken rana a filin jirgin saman ƙasa da ƙasa na Mombasa. Jirage za su riƙa amfani da wutar yayin da suke tsaye maimakon wutar da injinan su ke samarwa. Hakan zai magance matsalar ɗumamar yanayi da hayaƙin jiragen ke fitarwa. Kenya ita ce ƙasar Afirka ta farko da ta fara wannan aikin. Rahotanni na cewa bankin Diamond a Najeriya yana cikin mawuyacin hali tun bayan da wasu masu hannun jari daga ƙasar waje a bankin suka janye jarinsu daga bankin. Ana ganin janyewar za ta tursasawa daraktocin bankin shiga yarjejeniyar sayar da bankin ga bankin Access. A baya, bankin Access ya saye bankin Intercontinental. Babbar kotun jihar Plateau a Najeriya ta ba da belin mutane 20 da ake tuhuma da ƙananan laifuka da ake alakanta su da kashe wani tsohon hafsan sojan ƙasar, Janar Idris Alkali. A farkon watan Satumbar da ya gabata ne janar ɗin ya ɓace, amma daga bisani dakarun sojin Najeriya suka samo gawarsa a wata rijiya da ke ƙauyen Du a jihar Plateau. Kotun ta ginda sharaɗin beli da za a iya samun ƙalubale wurin cika shi, domin ta ce kowanne cikinsu sai ya kawo wani shugaban al'umma da zai tsaya masa. Kotun ta ajiye ranar 25 ga watan 1 hijira ta 2019 domin yanke hukuncin kan belin sauraron mutane takwas da ake tuhuma da kisan janar ɗin. Tattaunawa da wakilan gwamnati da kuma ƙungiyar malaman jami'o'in Najeriya don kawo ƙarshen yajin aiki da malaman suka tsunduma tun kimanin watanni 2 da suka gabata ta yi zafi, inda aka ga malaman sun fice a fusace daga tattaunawar ba tare da an kammala ba, kuma sun ƙi wa kowa magana. Amma ministan ƙwadagon ƙasar Chris Ngige ya ce ba ficewa suka yi a fusace ba, kawai dai kasan ɗan ƙwadago idan bai samu abin da yake nema ba, za ka ga fuskarsa ta murtuke, amma dai za a sasanta nan ba da jimawa ba. Sabuwar zanga-zanga ta ɓarke a yankin Ahwaz na ƙasar Iran sakamakon danniya da ma'aikata suka ce hukumomin na yi musu a ƙasar. Rahotanni na cewa jami'an ƙasar sun kama mutane da yawa masu zanga-zangar, kuma ana fargabar za a gana musu azaba a lokacin da suke tsare. 'Yan tawayen Houthi a ƙasar Yemen sun fara karya yarjejeniyar da aka cimma wajen tattaunawar ƙasar Sweden. 'Yan tawayen sun tsananta garkuwa da azabtar da mutane waɗanda suke zargin suna biyayya ga gwamnatin ƙasar a garuruwan Hudaida da Zimmar da Mihwet da kuma Ib. A wata ziyara da ya kai ƙasar Saudiya, kakakin majalisar Iraki Muhammad Al-Halbusi ya yaba wa gwamnatin Saudiya kan gudunmawar da ta bayar wajen fatattakar ISIS daga Iraki da taimakon da ta ba ƙasar a lokacin da take cikin mafi tsananin yanayi. Kakakin ya tattauna da Sarki Salman Ibn Abdulaziz Al Saud kan batutuwan da suka shafi ƙasashen biyu. Alaƙa tsakanin Saudiya da Iraki ta ƙara kyautata, inda aka ga manyan jami'an gwamnatin ƙasashen biyu suna ta musayar ziyarce-ziyarce a watannin nan. Bayan wani hatsarin jiragen ƙasa a ƙasar Turkiyya da ya sanadiyar rasuwar mutane tara da raunata wasu 90, an gurfanar da wasu mutane uku da ke aiki a tashar jiragen ƙasan ƙasar a gaban kuliya kan tuhumar su da laifin kisan ganganci da kuma raunata jama'a. A makon jiya ne wani jirgin ƙasa samfurin zarin ruga wanda ke ɗauke da mutum 200 ya dirtse wani jirgin ƙasan samfurin danƙaro a Ankara, babban birnin ƙasar.